Kwanan baya kin kaddamar da wato wani shiri na musamman kan kawar da yunwa a tsakanin 'yan gudun hijira. Me kuke so cimma da wannan shiri na Zero Hunger?
Harkan yaƙi da yunwa, da gaske ne, kowa ya sani. It's a global problem. Ba kawai wannan abun ya gagari kowa ne a duniya, ba Najeriya kawai ba. Saboda haka na fi son kowa a haɗa hannu, ba kawai gwamnati ba, ba kawai ma'aikatar mu ba, kowa ya san cewa zai iya tallafa ma wannan mutanen wurin tabbatar da cewa suna cin abincin da ya kamata. To ai kaga mun yi pack ɗin, kuma mun gaya musu ga kuɗin pack ɗin, mun gaya musu mutum ɗaya zai iya ci da ɗaya. Muka san naka bi ta wannan tsarin, kowa zai iya ɗan tallafawa. Packs ɗin da muka yi daban-daban ne, da kwai na 15,000 a wata, da kwai na 20,000, da kwai 30,000, kowa zai zaɓa ne. Da kwai platform a IT, da kwai kuma inda zaka sa kuɗin account ne, da kwai mutane da yawa da za su sa hannu kafin a sake wannan kuɗin. So kaga wannan zai samu gwamnati sassauci. So gwamnati za ta mai da hankali wurin ainihin yin abubuwan da zai ƙarfafa su, ba kawai ciyarwa ba. Mun yi launch ɗin Zero Hunger kuma mutane sun ga amfanin shi. So mun je mun ga tsarin abin da mun ga kowa na so, because a cikin wannan pack ɗin da muke kira pack ɗin Project Zero Hunger ba abin da babu a ciki.
Da dama waɗannan 'yan gudun hijira suna sana'o'i a gidajensu kafin wannan bala'i ya same su. Me kuke yi na ganin cewa sun dogara ga kansu, ba wai suna jiran tallafi ba misali?
Da kwai shirin Project Scale Up da kuma shirin Project ICT. Mun haɗa hannu da ma'aikatar NITDA. Su ma suna da nasu burin na tabbatarwa kan cewa 90% of population in Nigeria nan da shekara 10 sun san kan harkar fasahar kwamfuta. Za su taimaka mana wurin wayar da 'yan gudun hijira don su ma su gane akan cewa wannan kwamfuta fa ita ce fa duniya yanzu. Shi kwamfuta is a practical abu. So za ka zauna a gaban wannan na'urorin, za a koya maka yi kaza, yi kaza. Kuma gaskiya ni da na tafi na duba inda suke koyarwa, na ga abubuwa suna tafiya daidai. Na ga ma wanda ma ba su taɓa karatu ba, amma dai still suna gane kan training ɗin. Kuma in suka gama za mu ba su ainihin kwamfuta ko device ɗin za su fara amfani da shi don su fara koyar aikin da aka koya musu. Kuma banda ma NITDA ɗin, mun haɗa hannu kuma ma da irin su Innoson Motor, za su yi training mutane a harkar sana'o'i ne ta wurin gine-ginen motoci da kuma irin dai haɗa motoci. Su ma CBN mun haɗa hannu da su, za mu yi wannan Project Reliance da kusan mutane 15,000. Su ma za a ba su basussuka ne da kuma ma tallafi. Wasu ma ba bashi ba ne, tallafi ne kawai don su je su fara sana'o'in su, kuma za a musu training. Kuma za a yi M&E, za a tabbatar suna yi, za a taimaka musu.
Ina magana samar da ilimi ga 'ya'yansu.
Da kwai kuma wani project Educate All. Shi kuma learning centers ne za mu fara. Mutanen da ke koyan ilimi a cikin emergency. Inda lokacin gaggawa, because kaga an bar su a baya. So mu namu dabaran shine mu tabbatar su ma sun ɗan yi catching up. So akwai learning centers ɗin da aka mana approving, gwamnati ta yi funding ɗin shi.
Santocin da za su koyi.
Eh, santoci an fara da guda shida. Sannan kuma a budget ɗinmu ma na 2022 an ƙara samun kuɗi, so za mu yi expanding don mu tabbatar mun cimma burinmu na tabbatarwa su ma sun koyi ilimi. Sannan kuma akwai kuma project ɗinmu na Project Library for All. Project Readers are Leaders. Shi ma an ce duk wani mai karatu to shugaba ne. So shi ma za mu yi encouraging yara, za mu haɗa hannu da NYSC mu tabbatar akan cewa ana zuwa ana karantar da su, suna koyon ilimi. Because ba ma yaran ba, ko manyan da ma suka wuce shekarun shiga makaranta za su iya koyan karatu da kuma rubutu ta wannan hanyar na Project Library, Project Readers are Leaders.
Kun yi maganar samar da sansanonin 'yan gudun hijira wato a arewa maso yammacin Najeriya a jihohi da dama, ina aka kwana?
Muna neman mu sa tsari a gaba. Mun je mun fara datsa mazaunin, wato sansanin 'yan gudun hijira. Za mu musu 'yan gidaje, mun kai tallafi, ministry mu ma ta kai, NEMA ma tana kaiwa kowane wata akai akai. Su ma ministry humanitarian na jiha su ma suna iya ƙoƙarin su. So kowa dai irin ya natsu, duk muna abubuwan da ya kamata, duk mun ɗau hanyar gyara. A Zamfara muna gini, a Katsina ma haka, haka ma a jihar Kano. Kuma za mu ƙara. Digin da muka fara duka da ya ongoing, ba wai za mu tsaya a nan ba ne. An fara kenan. Su ma an ka duba, su ma gwamnatin jihohi ɗin su ma suna da plan ɗinsu, kuma insha Allah za mu haɗa hannu mu tabbatar da kan cewa a cikin lokaci kaɗan mun cimma ƙarfin wannan matsalar.
Wane ƙalubale ne wannan hukuma ta fi fuskanta?
Da kwai ɗan challenges, because wannan sai ce a aikin wannan ne, wannan ce aikin wannan ne. So daga wurin ma akan ɗan samu akasari.
Aikin wani na shiga cikin
Eh, amma dai alhamdulillah yanzu na samu abokan aiki masu ganewa. So yanzu mun dai gane aikin da kowa ya kamata ya yi, kuma muna samun taimako. Abubuwan da ya kamata in ban iya yi, za a ɗan riƙa mun, za a taimaka mun. Kuma alhamdulillah irin su NEMA, su North East suna sa mana hannu da ayyukan mu, kuma muna samun Haɗin kai da kuma muna samun haɗin kai daga wurin wato mai girma ministar mu Hajiya Sadiya, ita ma tana ba mu haɗin kai. Duk abin da ce ya kamata a yi, da kai wannan haɗin kai da kuma da kai wannan yadda.
Iman Suleiman Ibrahim, muna godiya da ba mu dama don yin wannan tattaunawa.
Na gode ƙwarai.